Tituna na yaudara, duk titunan daga da kaga ana talla cikin garin Gusau, billahi lazi la ilaha illa huwa, har yanzu babu titin da ya kilomita 30. Duk tallace-tallacen ga da kaga ana yi na ƙarya. Sannan mi amfanin tituna? Yanzu kai in bayan da ebewa albarka, yanzu irin wanga titi na Tudun Wada, wallahi ko federal government adda wanga titi bata isa, in dai Allah ta kawa kuma talakawa ta kawa titi, wallahi bata isa ta ɓamɓare shi ba. Dan duk Gusau wallahi babu wani titi wanda titin da irin wannan titi na abun nan na Tudun Wada, ba titin da ya kyau ne, amma saboda baƙin ciki da zalunci, wai wanga titi aka ɓamɓara, wai za a canza titi.
To ba ka ganin cewa kyautatuwar a canza shi ne ya kamata?
Me yasa ba a tahiya Tsauni a yi hanya? Me yasa ba a tahiya Jauri a yi hanya? Saboda talakawa ne a can? Saboda talakawa ne marasa kuɗi? Saboda mutane ne da sun kai gudun hijira suke da ɗan abun da za su tahowa su yi gine-gine su zauna, saboda su ba bakin komi suke ba, can abba a iya tahiya a yi titi. Ɗan Jauri in damana ta yi, ka taɓa ganin ɗan Jauri yana yawo da mota? Ko ka taɓa ganin ɗan Jauri yana yawo da mashin? Ko ɗan Tsauni?
To baka ganin
Wannan tituna duk da Dauda yake yi, duk tituna ne waɗanda ake bisa ga yaudara. Tituna ne waɗanda ake yi domin a samu abin da za a sawa cikin aljihu. Billahi lazi la ilaha illa yanzu mutanen da ka sana'a waɗanda sakamakon yin wanga tituna na ƙarya na zalunci na dan ɗaya a danna kuɗin 'yan jihar Zamfara, wallahi mutumin da bai da wurin sana'a yanzu in an ka ce a ƙirga maka shi cikin garin Gusau, wallahi Allah ɗaya iyaka da shi ya. Sannan kamin a yi tituna, ai gwamnatocin mu waɗanda sun ka gabata wallahi sun yi Dauda son 'yan garin Gusau. Domin yanzu ka ɗauko tun daga Yarima, ka gaya man wace kasuwa Yarima ya taho ya tayas ba a bada compensation ba. Ka gaya man titi guda da Dauda ya yi wanda an ka taho an ka tada mutane suna sana'a su ba an biya su haƙoƙansu ko kuma an samar musu wani wuri inda ya kamata su je su yi sana'a. A matsayi na ɗan garin Gusau wanda ya son ci gaban garin Gusau, kamata ya yi kamin ya tada bayan Allah masu sana'a bakin titunan nan, a tabbatar da an samar musu wani wuri inda za su tahiya su zo. Abuja ka zo, duk irin titunan da aka gare mu cikin garin Gusau, wallahi sai ka isko su cikin garin Abuja. Babu jihar da zaka tahiya ka isko ta da wani titi wanda ya titunan da muke da su jihar Zamfara. Amma irin waɗanga titunan su ne ake ɓamɓarewa ana sa kwalta a matsayin kusan 1.4 billion naira, 1.2 billion naira, 1.3 billion naira. Wanda ba waɗannan tituna muke buƙata ba. Idan har mutum na buƙatar cewa wai shi ɗan Gusau ne ko yana ƙaƙaba da cewa yana son ƴan Gusau, wallahi tallahi babu abin da ya kamata mutum ya yi ma ƴan Gusau irin ya gyara masa ruwan sha. Dan shi ne babban abin da ya ƙici ya ƙi canyewa. Kuma kuɗin da wannan gwamnati take samu ta Dauda Lawal Dare, kuɗin da Matawalle ya samu shekara 4, billahi lazi la ilaha illa, kuɗin da Dauda ya samu wata 8, wallahi tallahi sun yi su yawa. Kuma ina tabbatar ma, billahi lazi, inda Matawalle ka samun kuɗin da wannan gwamnatin ka samu, billahi lazi la ilaha illa, ko cana ko cana, wallahi tallahi Matawalle yana iya mai da Gusau. Sannan wace irin soyayya kaka son, wace irin soyayya Dauda yaka son ya nuna ma 'yan Gusau wadda Matawalle bai nuna musu ba? Ya riƙe 'ya'yansu, ya riƙe malamansu, ya riƙe ɗalibansu. Kai masani ne kai fa. Yanzu ina ɗalibai 'yan Gusau wanda suke karatu ƙasar waje, wace makoma suke? Abun baƙin ciki, ba mu masa mutunuwa saboda wallahi kuka za mu yi. Kashi 100 duk taimakon da Matawalle ka yi, billahi lazi la ilaha illa, cikin kashi 100, cikin kashi 70 duk 'yan Gusau ne aka washi.
A me za ka nuna mana?
Sannan gida ma nan ne a koma ma ga maganar gida. Yanzu shi Matawalle da ya taimako 'yan gida na zinari bakin hanya, duk kuɗin da ya samu tun daga ƙurciya ta har zakkuwa lokacin da yana House of Rep kusan shekara 48 ko da bakwai, duk kuɗin da ya samu gaba ɗaya ya naɗe su wuri guda ya gina muku gidan zinari, wanda duk wanda ya shigo garin Gusau in ba ya zo daidai gidan da Matawalle yake ba, shi ya san bai shigo birnin jiha ba. Sai ka taho ka dibi gidan Matawalle sannan ka tabbatar da cewa lalle kana birnin jiha, kana cikin garin Gusau. Yanzu shi irin wanga mutumin har aka cewa wai irin Dauda wanda ya sace kuɗin ku ya mai da ku ƙauyawa, ya mai da ku ba ku san abin da kuke yi ba, wai iri ne za ku tawa kuna cewa wai yana son ƴan Gusau da yayi maku mi? Abun kunya ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, ga ɗan Gusau har ya kwatanta soyayyen Matawalle ga ƴan Gusau da Dauda Lawal Dare. Dauda da yayi mi? Sannan in ana magana Gusau, shi Dauda ɗan Gusau ne? Gwamnati an zo an yi gwamnati, ka faɗa man mutum guda, ko kwamishina ko special advisor ko director ko wani Dai wanda yake figure ne cikin wannan gwamnati, wanda 'yan bala'i ya taso ma wani ɗan jam'iyyar PDP ya ruga da gudu gida ne a tayi a mai taimako, ko ƙilanta ya tafi ya accident ya ruga da gudu a bashi taimako na 10,000 ko na 20,000. Faɗa man gidan wani gida aka taron siyasa, ina aka biki, ina haka taya ka ci abinci duk cikin tawagaga ta gwamna Dauda Lawal Dare. Ka faɗa man gida guda na siyasa yau inda kaga ana taro, ana samun abun arziki, ana samun sutura, ana samun cimaka. Faɗa man wa ka ji ana faɗi?
Amma
Ba ni na kawo mazaɓata ba. Duk ɗan social media da ka sani, musamman waɗanga jagorori na CWC, billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda bai iya kawo local government ɗitai. Wallahi in an ka bani dama, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na kawo Shinkafi local government cikin sauƙi fiye da wasu masu babbar riga, billahi lazi, saboda abin da an ka bani wallahi shi zan ba da. Kamar yadda aka sani, sunana Honorable Malam Shitu Abdullahi Kafin Mazuga daga ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi.
A duk mai biyo wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, wannan fuska ba baƙuwar fuska bace a gare shi. Domin akai-akai kakan shigo wannan gida namu na Mai Biredi TV, inda muke tattaunawa da kai akan al'amura da dama wanda shahi siyasa, siyasan ma a jam'iyyar ku ta APC, a APC ma musamman a gidan tsohon gwamnan jihar Zamfara ko ministan tsaro a ma'aikatar tsaro, wato Bello Matawalle. Za ka a wannan gidan TV namu na Mai Biredi a yau da wace ka zo?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, a matsayin mu matasa 'ya'yan jam'iyyar APC, jam'iyya wadda kullum ba ta da wani guri ille ta ga cewa ta taimaki al'umma, musamman matasa, wanda kai shaida ne daidai lokacin da wannan jam'iyya ta APC tana mulkin jihar Zamfara, kaga irin ci gaban da ta samar, kaga irin ci gaban da matasa suka samu, kaga irin ci gaba da aka samu musamman bisa ga ƙalubalen da muke da shi a harkar tsaro. Kaga irin yadda shi mai girma gwamna Matawalle yake huɓɓasa, yake tashi dare da rana domin ganin cewa jihar Zamfara ta zanna lafiya, musamman ƙananan hukumominmu 13 idan ka cire cikin garin Gusau.
A duk da kana cewa ƙila ƙoƙarin da shi Bello Matawalle ya yi, a wasu ma na ganin cewa a siyasar gidan Matawalle kusan ma ta mutu mutus. Me za ka nuna ma al'umma wanda har zai iya gamsar da su cewa a Bello Matawalle a masoyinsu ne kuma ya ɗara gwamnati mai ci a yanzu?
To ina magana mutuwa ga siyasar Matawalle, wanda ko su 'yan PDP ɗin ai magana siyasar Matawalle suke ko da yaushe, da dare da rana, kullum Matawalle a gabakin su. To ina magana mutuwar siyasar gidan mai girma minista Matawalle? Ai duk wanda a jihar Zamfara, ba ma jihar Zamfara ba yanzu, kamar yadda nan maka magana wancan lokaci, siyasar His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun siyasa ce wadda ta jibanci ƙasa yanzu, ko kuma siyasa wadda ta jibanci duniya gaba ɗaya. Ita jihar Zamfara, idan kana son a yi maka magana siyasa mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle, to sai dai ka tafi ga yara ne irin su Yazid Dan Fulani, irin su Sanusi Sarki da sauransu makamantansu, amma ba dai shi karan kai ne ba. Amma idan lokaci ya yi wanda shi Matawallen zai zo ya yi dropping issue wanda ya danganci harkar siyasa, to nan ba nan jihar Zamfara ɗaya za a ga za ta girgiza ba, duk jihohin ga guda bakwai da annan wannan yanki namu, ina tabbatar maka sai an san Matawalle ya shigo jihar Zamfara. Kuma kai ganau ne, ai ba jiyau ne ba ganau ba, in jiyau ne kuma ganau ne kai, domin wancan ziyara da mai girma minista ya zo a jihar Zamfara, ai ka san duk duniya gaba ɗai, duk Najeriya gaba ɗai hankali ya karkata akan jihar Zamfara, domin mai ƙaunar talakawa na jihar Zamfara ya shigo, domin mai son ci gaban jihar Zamfara, ɗan jihar Zamfara ya shigo. Don haka dole ne al'ummar jihar Zamfara su san cewa wani jigo a siyasar Najeriya, wani jigo a siyasar duniya ya shigo jihar Zamfara. Kuma kai ka san irin alfanun da an ka samu cikin kwanakin nan 2 zuwa 3 da ya yi a jihar Zamfara, ba sai an baka labari ba kuma ba sai an gaya ma ba, kai ka sani.
Akwai ko in ce al'ummar jihar Zamfara na ta san barka na ayyukan da Dr. Dauda Lawal ke yi ma Zamfarawa. Musamman idan mun ka dibi babban birnin jihar Zamfara, kusan yana farfaɗo da shi fiye da a dukkanin gwamnonin da an ka yi na baya. Kana ganin da wani abu za ku iya tallata Bello Matawalle ko kuma 'yan jam'iyyar ku na APC har ku ce ƙila a su ne masoyan talakawan jihar Zamfara ba Dauda Lawal ba?
To, wannan tambaya da kai, alhamdulillah, na ji daɗin ta gaskiya. Musamman ni dai nan cikin garin Gusau nake zaune. Ba labari aka bani ba. Kai ma cikin garin Gusau kake, ba labari ake baka ba. Wani irin so Dauda Lawal Dare yake wa Gusau? Wani irin so Dauda Lawal Dare yake wa 'yan Gusau? Wani iri? Sannan wani irin ci gaba shi gwamna Dauda Lawan ya kawo a cikin garin Gusau? Menene babban matsala ta garin Gusau? Menene babban matsala wadda 'yan garin Gusau suke son su ga cewa sun ga bayanta? Ka gaya mun, akwai matsalar da ta ruwan sha wadda 'yan Gusau ka buƙatar su ga cewa sun ga bayanta? Shekaru nawa 'yan Gusau suke son su ga bayan matsalar ruwan sha? Ita wannan matsala, kana iya gaya man wani ci gaba Dauda Lawan ya samas?
Amma daga hawa ne kan karagar mulki ya naɗa kwamiti na ba sani ba sabo akan abin da ya shafi matsalar Akan aiki ne.
Kwamiti na ba sani ba sabo. Kwamiti na ba sani ba sabo ai ba ga akan harkar ruwa sha ɗaya taɓa kafa shi ba. Ya taɓa kafa kwamiti na ba sani ba sabo a ɓangaren lahiya. Wani ci gaba ya samu a ɓangaren lahiya? Ya taɓa yi na harkar tsaro. Wani ci gaba ya samu a harkar tsaro? Babu wani abu da Dauda Lawal Dare wanda zai nuna mana, musamman 'yan garin Gusau da suke kurin cewa sun samu gwamna ɗan Gusau. Wallahi tallahi, 'yan Gusau in ma har suna da wani mutum wanda ya kamata su taho su yi bugun gaba da shi, wallahi bai wuce mai girma Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba.
Duk da titunan da shi
Tituna na yaudara. Tituna na yaudara, duk titunan daga da kaga ana talla cikin garin Gusau, billahi lazi la ilaha illa huwa, har yanzu babu titin da ya kilomita 30. Duk tallace-tallacen ga da kaga ana yi na ƙarya. Sannan mi amfanin tituna? Yanzu kai in bayan da ebewa albarka, yanzu irin wanga titi na Tudun Wada, wallahi ko federal government adda wanga titi bata isa, in dai Allah ta kawa kuma talakawa ta kawa titi, wallahi bata isa ta ɓamɓare shi ba. Dan duk Gusau wallahi babu wani titi wanda titin da irin wannan titi na abun nan na Tudun Wada. Ba titin da ya kyau ne, amma saboda baƙin ciki da zalunci, wai wanga titi aka ɓamɓara, wai za a canza titi.
To ba ka ganin cewa kyautatuwar a canza shi ne ya kamata?
Me yasa ba a tahiya Tsauni a yi hanya? Me yasa ba a tahiya Jauri a yi hanya? Saboda talakawa ne a can? Saboda talakawa ne marasa kuɗi? Saboda mutane ne da sun kai gudun hijira suke da ɗan abun da za su tahowa su yi gine-gine su zauna, saboda su ba bakin komi suke ba, can abba a iya tahiya a yi titi. Ɗan Jauri in damana ta yi, ka taɓa ganin ɗan Jauri yana yawo da mota? Ko ka taɓa ganin ɗan Jauri yana yawo da mashin? Ko ɗan Tsauni?
To baka ganin
Wannan tituna duk da Dauda yake yi, duk tituna ne waɗanda ake bisa ga yaudara. Tituna ne waɗanda ake yi domin a samu abin da za a sawa cikin aljihu. Amma wallahi ba ana yin tituna ba ne saboda babu hanyar da motoci za su bi. Titin Gada Biyu haka cewa ba a iya hawan titin Gada Biyu a yi tahiya. Yaya yake? To mi an kai wurin? Sannan yanzu irin titunan cikin garin Gusau, shi in ban da rashin kunya da rashin jin tsoron Allah da cuta da yaudara, yanzu irin titi nan cikin garin Gusau, ina ramu suke waɗanda za a yin ciku? Wace irin culvert ma ce wadda za a yi, wadda za ta cin kuɗi 1 point wani abu billion? Ko federal government nawa taka kilomita guda na titi?
Wani in ya ji wannan magana taka zai ce adawa ta rufe maka idanu.
Babu magana adawa.
Musamman idan mun ka diba cewa a dole sai an yi waɗannan tituna ne sannan za a kai ga unguwannin da ke buƙatar a wasu titunan.
Wa'annan unguwanni. Shi da ya taho gina gida ne cikin rami ya bi, kamin ya gina gida ina ya biyar ya gina gida? Babu wasu tituna waɗanda adda muhimmanci duk cikin garin Gusau irin titin, irin hanyar ta Jauri da Tsauni da nan Saminaka.
To ba ka ganin cewa suna akan hanya har ga can ma su ma an ɗan fara musu titin?
To ya an kai an ka gama wanda bai gama wani titi ba ka tawa yayi wani titi? Ya an kai titin da ya tashi daga me a sunanta, daga Government House zuwa Gada Biyu? Ya an kai wanga titi da ya tashi an ka taho nan Samaru, an ka taho an ka tada mutane daga shaguna, an kai musu walakanci, an ka raba su da masana'antarsu, sun koma yanzu suna nan goro ko abun sayi.
To ba ka ganin ci
Duk inda an kai titunan ga duk nan titi in ka ɗauka nan Government House Kana iya ƙirga min mutum nawa ya rasa masana'anta tai? Billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu mutanen da ka sana'a waɗanda sakamakon yin wanga tituna na ƙarya, na zalunci, na dan ɗai a danne kuɗin 'yan jihar Zamfara. Wallahi mutumin da bai da wurin sana'a yanzu in an ka ce a ƙirga maka shi cikin garin Gusau, wallahi Allah ɗaya iyaka da shi ya. Sannan kamin a yi tituna, ai gwamnatocin mu waɗanda sun ka gabata wallahi sun yi Dauda son 'yan garin Gusau. Domin yanzu ka ɗauko tun daga Yarima, ka gaya man wace kasuwa Yarima ya taho ya tayas ba a bada compensation ba. Ka gaya man titi guda da Dauda ya yi wanda an ka taho an ka tada mutane suna sana'a su ba an biya su haƙoƙansu ko kuma an samar musu wani wuri inda ya kamata su je su yi sana'a. A matsayi na ɗan garin Gusau wanda ya son ci gaban garin Gusau, kamata ya yi kamin ya tada bayan Allah masu sana'a bakin titunan nan, a tabbatar da an samar musu wani wuri inda za su tahiya su zuƙunna su yi titi. Shin ma mi amfanin titi ma ga ɗan jihar Zamfara? Ina abba ka iya zuwa cikin garin Gusau? Wani titi abba a iya hawa? Duk titin da ba a iya bi cikin damana bai wuce irin wanga titi na tsauni ba.
Ganin cewa gwamnati wannan sha'ani na abun da ya shahi masu kasuwa ko in ce masu shaguna bakin titi da an ka tayar, a asali tun ainihi wajen ba da takardar yin waɗannan shaguna, gwamnatocin da sun ka gabata ne sun ka ba da su, kuma ba a kan ƙa'ida sun ka ba da su ba. Wasu kuma ana ma zargin cewa an ma biya su kuɗin hasafi na su tashi su bar za a titi gwamnatin da
Wace gwamnati ka tabbatar da cewa ta biya su? Sannan ta yaya aka yi kasancewa an ba su waɗannan wurare ba bisa kan ƙa'ida ba? Duk mutanen da ka gani wurin nan suna kasuwanci, ba ainihin su ne gwamnati ta shata wuri ta ba su ba. Gwamnati ta ba masu yi mata hidima a wannan lokacin. Gwamnatin Yarima ne, duk wanda ya samu wuri a wannan wuri, an ba shi wannan wuri ne saboda hidimar da yake wa wannan gwamnati. Haka gwamnatin mai girma Mas, haka gwamnatin Matawalle. To mutanen duk da kaga suna sana'a, ƙilanta ko bakin tsohuwar kasuwa ko kuma bakin gidan gwamnati ko kuma titin Samaru, duk mutanen nan da ka gani fa talakawa ne waɗanda suke neman abun da sun ka ci, sun ka sa kuɗi sun ka sai waɗannan wurare, sun ka zuba kayansu domin su yi kasuwanci su kare ma kansu mutunci. To irin waɗannan mutanen yanzu kuma ka je wurin da sun ka sayar da kuɗin su, ka raba su da wannan wuri, baka samar musu wurin da ya kamata su je su yi wani kasuwanci ba, sun rungume hannuwansu suna nan. To yanzu misali da mutanen da sun ka ba su waɗannan wurare an ka tai an ka sai talakawa sun ka buɗe shaguna, da mutumin da ya taho gaba ɗaya ya anshe wurin ba tare da ya biya compensation ba, ba tare da ya tausaya musu ya samar musu wani wuri inda za su yin kasuwanci ba, da wanda ya raba musu wa'ancan wuraren da wanda ya rushe musu wurare, waye san 'yan Gusau?
Baka ganin gyara ne wanda kuma idan ba an runtse idanu ba ba a samun ci gaba?
To ina amfanin gyaran yake? Gyara dan wa ya kamata a yi gyara? Ba dan al'umma ba? Duk wani abu da gwamnati za ta yi, in dai ba zai taɓa zukatan al'umma ba, ai Allah ya yabe mu wannan gyara. Duk gyaran gada ake ta yi, gyaran titi ne kawai za a nuna maka cewa jihar Zamfara ana yin gyaran titi. Kuma titin ga gaba ɗaya, duk titin da ake yi jihar Zamfara, wallahi babu wani titi guda wanda za ka cewa ba ka iya bi ne da mota ko da mashin kai gudu. Duk tituna ne waɗanda suke masu kyau, tituna ne waɗanda in ka gansu kai ka san da titi ne. Kuma ko Abuja ka zo, duk irin titunan da aka gare mu cikin garin Gusau, wallahi sai ka isko su cikin garin Abuja. Babu jihar da zaka tafiya ka isko ta da wani titi wanda ya titunan da muke da su jihar Zamfara. Amma irin waɗanga titunan su ne ake ɓamɓarewa ana sa kwalta a matsayin kusan 1.4 billion naira, 1.2 billion naira, 1.3 billion naira. Wanda ba waɗannan tituna muke buƙata ba. Idan har mutum na buƙatar cewa wai shi ɗan Gusau ne ko yana ƙaƙaba da cewa yana son ƴan Gusau, wallahi tallahi babu abin da ya kamata mutum ya yi ma ƴan Gusau irin ya gyara masa ruwan sha. Dan shi ne babban abin da ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Kuma kuɗin da wannan gwamnati take samu ta Dauda Lawal Dare, kuɗin da Matawalle ya samu shekara 4, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuɗin da Dauda ya samu wata 8, wallahi tallahi sun yi su yawa. Kuma ina tabbatar ma, billahi lazi, inda Matawalle ka samun kuɗin da wannan gwamnatin ka samu, billahi lazi la ilaha illa huwa, ko cana ko cana, wallahi tallahi Matawalle yana iya mai da Gusau. Sannan wace irin soyayya kaka son, wace irin soyayya Dauda yaka son ya nuna ma 'yan Gusau wadda Matawalle bai nuna musu ba? Ya riƙe 'ya'yansu, ya riƙe malamansu, ya riƙe ɗalibansu. Kai masani ne kai fa. Yanzu ina ɗalibai 'yan Gusau Wanda suke karatu ƙasar waje, wace makoma suke? Abun baƙin ciki, ba mu masa mutunuwa saboda wallahi kuka za mu yi.
Amma kuma
Ina makoman malaman mu 'yan Gusau, waɗanda manyan malamai ne, ina makomansu? Ina makoman matasa 'yan Gusau, 'yan bokon ma Gusau, ina makomansu? 'Yan siyasar da sun kai PDP sai Dauda Lawan, yau ina makomansu? To wani irin so ya kai ma 'yan Gusau? Kai kana ganin Matawalle ya rungumi 'yan Gusau matasa, ga su can sun samu harkokin yi, sun samu kayan arziki, suna tallafa ma mutanensu. An riƙe malamai. Yau in an ka ce maka za a yin wa'azi, in na ahli sunna ne, Matawalle ka bada taimako, shehi ka bada taimako, ko kuma Yarima ka bada taimako. In an ka ce maka yau gashi za a yin wani maulidi, 'yan APC ga dai su ne ka bada taimako, kuma 'yan Gusau ɗin ga har su ne gaba cikin kashi 100 duk taimakon da Matawalle ka yi, billahi lazi la ilaha illa, cikin kashi 100, cikin kashi 70 duk 'yan Gusau ne aka washi.
A me za ka nuna mana?
Sannan gida ma nan ne a koma ma ga maganar gida. Yanzu shi Matawalle da ya taimako 'yan gida na zinari bakin hanya, duk kuɗin da ya samu tun daga ƙurciya ta har zakkuwa lokacin da yana House of Rep kusan shekara 48 ko da bakwai, duk kuɗin da ya samu gaba ɗaya ya naɗe su wuri guda ya gina muku gidan zinari, wanda duk wanda ya shigo garin Gusau, in ba ya zo daidai gidan da Matawalle yake ba, shi ya san bai shigo birnin jiha ba. Sai ka taho ka dibi gidan Matawalle sannan ka tabbatar da cewa lalle kana birnin jiha, kana cikin garin Gusau. Yanzu shi irin wanga mutumin har aka cewa wai irin Dauda wanda ya sace kuɗin ku, ya mai da ku ƙauyawa, ya mai da ku ba ku san abin da kuke yi ba, wai iri ne za ku tawa kuna cewa wai yana son 'yan Gusau da yayi maku mi? Abun kunya ne, billahi lazi la ilaha illa ga ɗan Gusau har ya kwatanta soyayyen Matawalle ga 'yan Gusau da Dauda Lawal Dare. Dauda da yayi mi? Sannan in ana magana Gusau, shi Dauda ɗan Gusau ne? Gwamnati an zo an yi gwamnati, ka faɗa man mutum guda, ko kwamishina ko special advisor ko director ko wani dai wanda yake figo ne cikin wannan gwamnati, wanda in bala'i ya taso ma wani ɗan jam'iyyar PDP ya ruga da gudu gida ne a tayi a mai taimako, ko ƙilanta ya tafi ya accident ya ruga da gudu a bashi taimako na 10,000 ko na 20,000. Faɗa man gidan wani gida aka taron siyasa, ina aka biki, ina haka taya ka ci abinci duk cikin tawagaga ta gwamna Dauda Lawal Dare. Ka faɗa man gida guda na siyasa yau inda kaga ana taro, ana samun abun arziki, ana samun sutura, ana samun cimaka. Faɗa man wa ka ji ana faɗi?
Amma kuma
Lokacin Matawalle mutum nawa ka ji ana faɗi? Zaka ji ana faɗin Gusau, ko wanga yaron ga Dr. Abdul Shinkahi, sai ka ji ana faɗi ne saboda irin taimakon da yake yi.
Amma kuma duk da irin wannan
In ka tai ga jam'iyya, kai ka san irin taimakon da ake yi ga jam'iyya, ka san irin yadda kwamishinonin mu suke, irin su Sanusi Sarki, irin kantomomin mu ga sunan da kwamishinona waɗanda da gudu da ka tahi, wallahi tallahi sai an baka taimako. Faɗa man wani gida guda wanda wannan cikin gwamnatin ta Dauda, faɗa man gida guda da aka ruga da gudu a nemi taimako kuma a samu.
Amma kuma duk da haka wannan
Gwamnatin da ba ta da hitila, ko ina duhu ne, babu inda zaka ce inda hitila take, babu haske, ko ina duhu, yamma duhu, gabas duhu, kudu duhu, arewa kudu. To wagga ita a gwamnati, kuma har kana magana Gusau, Matawalle kaka dibi haka ɗara shi da soyayya tai da 'yan Gusau da Dauda Lawan.
Amma kuma duk da wannan taimako da kar kake
Don Allah tsaya mai biredi, don Allah, yanzu wace soyayya?
Babu wani ci gaba da za a ce kila ci gaba wai a shi tallafin da kun ka bayar ya kawo a jihar Zamfara.
Tallafi.
Amma yanzu ga yanan an bullo da hanyoyi na koya ma matasa a sana'o'in hannu da kuma sanya matasa a cikin gwamnati.
Ga wace gwamnati?
Ga tallafofa da ake bayar da kusan a tarihin jihar Zamfara ba taɓa da iri ne ba. Ma'ana har naira miliyan 5 a ɗauka a ba mutum guda.
Duk gaba ɗaya gwamnatin Dauda Lawal Dare gaba ɗaya, duk taimakon da an ka samu cikin jihar Zamfara tun daga mata, matasa da dattijai da malamai da ma kiristocin da a jihar Zamfara, billahi lazi la ilaha illa huwa, program ɗin da Matawalle na ZASIP gaba ɗaya, wallahi tallahi ba su yi rabin abin da al'ummar jihar Zamfara sun ka samu ba. Duk tallafin ga da ka ji an ce wai ana to tallafin ma dawa dawa ya samu, ina ma ka san inda aka taya a samu tallafin, sannan dawa dawa ya samu tallafin? Duk tallafin ga da an ka samu gaba ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, program ɗinmu na ZASIP wallahi tallahi ya shi shi. Ka ebe maganar wasu program da yawa waɗanda Matawalle lokaci ne an ka ƙirƙiro da su na taimaka ma mutane. Kai ka mance irin yadda ake jera kekuna, kayan mance irin yadda ake jera masu kai, ko tallafi ɗaya da ake badawa na ma'aikata ga na humanitarian lokacin fa'iƙa, wallahi abin da an ka samu ɗaya ƙarƙashin ofishin fa'iƙa bai kai abin da al'ummar jihar Zamfara sun ka samu ba a wannan gwamnati ta Dauda Lawal Dare. Dan ni shaida ne, Wallahi ofishin fa'iƙa ko wace ƙaramar hukuma, akwai lokacin da ni da kaina nan ne, billahi la ilaha illa huwa, mun ka raba tirela 3 ta abinci da injimummuka da teloli. Ka ebe magana irin su Sahabiya'u, irin su me ake ce mai, Abdulaziz Yari Abubakar, irin su 'yan majalisun mu ga sunan, irin su Sani Jaji, lokacin duk suna duk gwamnatin mu ce. Duk inda ka ga wani abun alheri, gwamnatin mu ce. To wani irin taimako, ina ka taba ganin ma an tahi gwamna Dauda Lawan ya tahi ya ƙaddamar da wasu kayayyaki na acquisition? Ina ka taba gani? Wace local government yadda ya ƙaddamar da su ba?
A'a, mu dawo, kai marubuci ne a cikin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Gashi rikici ya ƙi ci ya ƙi Wannan na ƙungiya taku ta CWC.
Ina ka ga rikici? Rikici da wa?
Da yawa akan samu wasu na ta shaguɓi, suna cewa kun yi zalunci, kun je wurin Matawalle kun kwalhe amma kun ƙi kallon su.
To su wane ne? Dawa dawa ka gani ciki?
Ana zargin
Su wane ne NCWC kai?
Ana zargin ya ba ku naira miliyan 20 amma kun sa aljihun ku ba tare da kun zo kun a ɗiɗɗiga ma sauran magoya bayan ku ba.
Ita CWC ƙungiya ce wadda take da zaman kanta. Kamar yadda ka ga jam'iyya ta APC tana da zaman kanta, haka CWC take da reshi mai zaman kai ne. Kuma CWC tana da tsari. Idan ka ce rikici ya kunno kai a CWC, kada ka manta CWC fa ƙungiyoyi ne na social media masu zaman kansu. An ka umarce su da su haɗa kai su zama abu guda. Ba magana shehi, ba magana Matawalle, ba magana Zanna, ba magana Koguna, ba magana Jaji, ba magana Yarima, ba magana mai girma Dallatun Zamfara. Kuma kai tsakaninka da Allah, tun lokacin da an kai CWC, ka taɓa ganin wani ɗan CWC ya ci mutuncin Yarima, wani ya koma ya ci mutuncin shehi, ko wani ya koma ya ci mutuncin Matawalle? Gurin mu guda ne, dalili guda ne yasa an kai CWC, wannan haɗin kai. Kuma ƙungiyoyin ga gaba ɗaya na social media, idan ka yi maganar Kiriw, wannan ta su Okashatu Abubakar, su activist, in ka yi maganar ƙungiyar su Laktara, in ka yi maganar ƙungiyar su Buhari Garkuwa, ka yi maganar ƙungiyar su Almansur, ka yi maganar Zasmo, ƙungiyar su IBG, ƙungiyoyin nan su ne da irin ƙungiyoyin su Handam Alhazai Shinkahi. Mu ire-iren mu masu zaman kanmu da mun yi ƙungiyoyi tun duniyar da mun ka zama independent, irin su Ubaidullahi Yahaya Kaura, irin su Kasida daga gidan Marafa da sauran ire-iren su, waɗanda duk aka ce ma 'yan social media ne, waɗanda sun ka bautu, sun ka daɗe suna wa waɗanda jagorori namu bauta. An ka ga cewa bai kamata a ce ko da yaushe ana wannan ana wannan ba. Su ne aka kira aka ce su haɗa kansu, su ne sun ka haɗa kai. Kaga Shamsu Kasida ana rikici da shi? Tambayar ka ne kai, kaga ana rikici da shi? Kaga ana rikici da Laktara? Kaga ana rikici da Ubaidullahi? Kaga ana rikici da Malansi? Kaga ana rikici da Zasmo? Kaga ana rikici da Kiriw? Ga in sun ka taho, Jasamo ta yi nan, Kiriw ta yi nan, nan ne zaka cewa CWC an samu matsala. Amma in ba ga ba, kada ka ɗauka cewa CWC ta samu wani wai function haka ko kuma ta samu wani challenge. Wallahi mu babu wani challenge da CWC ta samu. Muna nan yadda ka san an haɗa kan nan, muna nan tsintsiya maɗaurin ka ɗaya. Kuma kamar yadda ka sani, shi sha'ani na siyasa, duk inda aka ce maka sha'ani ne na siyasa, ba na siyasa ba ko na kasuwanci, in dai aka ce maka akwai mutanen da ba adadi cikin tahiya, to dole ne idan aka bada abun rabo wanda ba zai isi a ba kowa ba, dole wanda bai samu ba ya zo ya yi tsogumi. Amma mu bisa ga yanda tahiyar CWC take, ni tsakani da Allah na riƙe gane ko duk ƙungiyoyin ga da ka sani gaba ɗaya, ni tun da nika ƙungiyoyi, billahi lazi la ilaha illa, da kuma yanda nake ganin ana operating na ƙungiyoyi, wallahi ba a taɓa ƙungiya a jihar Zamfara ta siyasa ba wadda ta zanna man gare irin CWC. Saboda CWC ɗaya aka cewa an bada ₦1000, ba a bada naira nan 1000 sai an faɗi sunan dawa dawa ya kamata a ba kuɗi, sannan a tura sunayensu, a tura masa kuɗi. Kada ka zargi wani ɗan CWC cewa ya ci kuɗinka. Kuma duk wanda ka ga an ba abu, to haƙƙi ne an ka bashi. Ƙilanta ka iya samu, ƙilanta wata rana kuma ba za ka iya samu ba. Saboda haka kira na ga 'ya'yan jam'iyya da kuma 'yan social media, musamman na jam'iyyar APC, kada su ɗauka cewa CWC ƙungiya ce ta wasu mutane ɗaiɗaiku su kaɗai. Ƙungiya ce wadda an ka yi domin a ceto marubutan jihar Zamfara. Kuma bisa ga shiruruwan da aka yi, wannan bawan Allah Mansur, billahi lazi la ilaha illa, da za a zo a gaya muku irin shiraruwa da ya ɗauko da kuma irin me ake ce ma abin gurin da aka gare zuwa ga marubuta, Da wallahi tallahi ko an ce wani mutum ya taya soki CWC, wallahi da bai yi ba. Kuma akwai waɗanda su jagorori ne na CWC, akwai waɗanda kuma ba su cikin CWC, kuma waɗanda suke amfana da CWC. Amma idan lokaci ya yi, in Allah ya so ya yarda, mutane za su gano menene ake kira da CWC kuma menene manufar CWC. Kuma kada a mance Kada a mance, CWC, duk mutanen da ka gani cikin CWC ba su sun kai kanta ba.
Wace shawara za ka ba?
Jagororin nan gaba ɗaya su ne sun ka haɗa ƙungiyoyin nan na social media su zanna wuri ɗaya domin a tunkari jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillahi, kai ka san yanda ake rarrabe a duniyar da ga inda ake yanzu da kuma irin ci gaba da CWC ta samar ga marubuta. Kai ka san yanzu alhamdulillahi an ci gaba, babu cin mutunci tsakanin Matawalle da Shehi, babu cin mutunci tsakanin Zanna da Koguna, babu cin mutunci tsakanin Jaji da Marafa. Kowa an ɗauke shi, sai wanda ya ce ya hita da jam'iyyar APC. In ka hita da jam'iyyar APC, wannan walillahi alhamdu, ɗan CWC yana iya criticizing naka, kana yin abu ba daidai ba, ya ce kayi ba daidai ba. Amma dai ka faɗa min, tun da an kai CWC, kaga wani ɗan CWC ya tahi ya yi ma mai girma mas wani rubuce-rubuce, ko kuma ya yi ma Yarima wasu rubuce-rubuce, ko ya yi ma Koguna, ko ya yi ma Matawalle? Wannan manufanmu jam'iyyar APC, jagororinmu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, duk wanda Allah ya ƙaddarta ya zama shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar mu ta APC, CWC tana nan a matsayin CWC, za ta mara mai baya. Wannan shine fatan mu, kuma wannan shine abin da muke focusing akan shi. Saboda haka mu ba mu da wani challenging, kuma duk wani wanda zai tahiya ya ce wani abu ko an yi wani abu a CWC, su dai waɗannan jagorori da ni rigaya ni furta maka cewa su a CWC, to su a CWC. Gobe in za samu tacce ta haita da CWC, nan zaka cewa to an samu matsala. Amma waɗannan ƙungiyoyi su ne CWC, su ne an ka haɗa kansu sun ka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma alhamdulillah, mu a matsayin mu membobi na wagga ƙungiya ta CWC, wallahi sai dai mu yi godiya ga Allah, mu yi godiya ga jagororin mu, mu yi godiya ga wannan ɗan tahaliki, wannan yaro Almansir. Ubangiji Allah ya yi mai albarka, Allah ya bashi duk abin da yake so duniya da lahira. Abin da aguri ne zuwa ga marubutan jam'iyyar APC, Ubangiji Allah shi cika mai, Allah ya cika ma jagororin mu ƙudurin su zuwa ga marubutan jam'iyyar APC da ma 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara baki ɗaya.
A wace shawara za ka ba 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara?
Eh, alhamdulillahi, kamin in ba su shawara, ina yin godiya gare su gaskiya. Godiyar da zan yi gare su tsakani da Allah, duk wanda ka ga yana APC yanzu, to ya yarda cewa APC guda ce. Kuma idan ka dibi abin da ya faru a Ƙauran Namoda, kai ka san yanzu jam'iyya aka wa aiki ba mutum ba. To wannan muna godiya ga 'ya'yan jam'iyyar APC bisa ga wannan hoɓɓasa da haɗin kai da kuma mai da hankali cewa APC APC ce, kuma nasarar APC ita ce nasarar 'ya'yan jam'iyyar APC. A taƙaice ko kuma a ƙarshe, ina kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ina kira ga marubutanmu na jam'iyyar APC a jihar Zamfara da su mai da hankalinsu wajen haɗa kawuna, su mai da hankalinsu wajen tallace-tallacen ayyukan alheri da mai girma minista Matawalle yake yi, da ayyukan alheri da mai girma jagora His Excellency da ta Sanata Abdulaziz Yari yake yi, da kuma su mai da hankali bisa ga abubuwa da mai girma Ahmed Sani Yariman Bakura yake yi, musamman na ganin cewa an tabbatar da wannan haɗin kai na jam'iyyar APC. Kuma mu mai da hankali mu gani wane ne jam'iyyar APC ta tsaida a matsayin gwamna, mu mai da hankali wajen mara ma kowane ne baya, kuma mu tsaya da ƙahahunmu a matsayinmu wato 'yan gwagwarmaya. Dan ina son in yi wata magana ko da yaushe, in ka dibi irin CWC yanzu, kamar irina wanda na riƙe campaign coordinator to the Hausa community jihar Ondo 2012 2013 lokacin Mimiko, ni dawo ni kansila, sai ka ɗauke ni ka ce rubutu ɗaya na iya. Irin Ubaidullahi ya ƙaura da ya riƙe DG, sai ka dibe shi ka ce rubutu ɗaya iya. Irin Shamsu Kasida, ga ya can ya tara taron mutane sun kai 1000, duk sun bi tahiyar mai girma gwamna da mai girma jagora, sai ka ce rubutu ɗaya iya. Irin su lecturer ga su can suna ta fafutuka, har ƴan wanka suna kawowa a yi masu wanka a anshe su, sai ka ce rubutu ɗaya sun ka iya. Ba ni na kawo mazaɓata ba. Duk ɗan social media da ka sani, musamman waɗanga jagorori na CWC, billahi lazi la ilaha illa babu wanda bai iya kawo local government ɗitai. Wallahi in an ka bani dama, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na kawo Shinkahi local government cikin sauƙi fiye da wasu masu babbar riga, billahi lazi, saboda abin da an ka bani wallahi shi zan ba da. Saboda haka ina kira ga mutane a bakkallan mu a matsayin 'yan social media, mu 'yan gwagwarmaya ne, amma alhamdulillah muna tunƙaho da social media, dan tana an ka san mu kuma tana an ka san aikin mu. Alhamdulillah, mai ma Allah godiya.